بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci. Yau muna 8 ga watan Ramadana, alif 441 hijiriya, wanda kuma ya daidai da wato 1 ga watan Mayu, shekara ta 2020 miladiya. Mun taru a wannan guri mai albarka domin ci gaba da karatun da muka saba yi a cikin masallacin Jami'us Salam da ke wannan unguwa ta Rijiyar Zaki, wanda muke karatun darussan ayoyin Alkur'ani mai girma, wanda jiya mun tsaya akan aya ta 44. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 45, shine faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa: wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah yake cewa a wannan aya, yake cewa ku nemi taimako bis sabri, da ainihin haƙuri, wassala, da kuma yin sallah. Wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, ta kasance aba ce mai girma, illa alal khashi'ina, sai dai akan waɗanda suke masu tsoron Allah. Sallah ta kasance aba ce mai girma, mai tsanani akan kowa, amma waɗanda suke masu tsoron Allah, wanda suke tsoron ubangijinsu, sun kasance sallah ba ta nauyi, ba ta girmama a kansu. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, sune waɗanda suke da tabbaci, suke da yaƙini na haɗuwa da ubangijinsu ranar alƙiyama. Wa annahum ilaihi raji'una, kuma su masu komawa ne izuwa gare shi, izuwa ubangijinsu. Wannan ayoyi masu girma guda biyu suna bayyana mana cewar ana yi wa waɗannan mutane, wato Bani Isra'ila da ma sauran waɗanda za su zo a bayansu, cewa su lazamci haƙuri da kuma yin sallah. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da haƙuri a wannan aya shine azumi. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da haƙuri shine ainihin jihadi domin ɗaukar karma Allah, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suka faɗa haka. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu, haƙuri da kuma sallah, wato ababuwa ne guda biyu wanda suke ni'ima ne ga dukkanin wanda ya ba su kulawa sosai a cikin al'amuransa. Kuma kamar yadda wannan aya take nuna mana, lallai ita sallah tana kasancewa mai tsanani akan mutane, a gurin kowa, sai dai kawai waɗanda suka kasance zukatansu suna tsoron ubangijinsu, waɗannan su ne sallah ba ta tsanantuwa, ba ta tsanani a gare su. Sai dai cewa ma suna samun raha, suna samun jin daɗi da kuma nutsuwa da kuma kwanciyar hankali a lokacin da suke yin sallah, saɓanin wasu daga cikin mutane. Waɗanda suke jin tsoron Allah suna samun kwanciyar hankali da kuma nutsuwa da ainihin jin daɗi na rayuwarsu idan suna yin sallah. Amma wasunsu waɗanda suke kafirai ko waɗanda suke ganin cewar sallah takurawa ce a gare su, to wannan sallar ba ta masu daɗi. Sallah tana girmama, tana zama aba mai tsanani a gare su. To irin waɗannan waɗanda suke jin wato nutsuwa, suke ganin sallah ba ta takura musu, ba ta matsanta musu, su ne mumune na gaskiya, su ne waɗanda suke da sakankancewa, suke da tabbaci, suke da nutsuwa na cewa lallai za su haɗu da ubangijinsu.
kuma za su koma zuwa gare shi. To shi yasa saboda haka sai suka shirya suke karɓar dukkanin wani umarni da Allah ya musu, umarnin haƙuri da umarnin yin sallah, suke karɓa suke aikata wannan umarni, saboda sun kasance suna da tabbaci, suna da ainihin yaƙini na cewar lallai za su haɗu da ubangijinsu kuma za su koma zuwa gare shi. Kuma dukkanin abin da suka aikata a wannan duniya, sallah da suka yi da haƙuri da suka yi da azumi da suka yi, to lallai Ubangiji shi mai saka musu ne akan wannan abin da suka yi. Kuma sun kasance suna tsoron azaba ta ubangijinsu, yasa suka tsaya tsayin daka suna aikata wannan umarni na Ubangiji, suke yin sallah, suke yin azumi, suke sauran ibadu. To shi yasa a nan gurin za mu ga Allah ya umarci waɗannan bayin Allah akan lallai su lazamci haƙuri, sannan su lazamci yin sallah. Wannan kusan shine wato ma'ana, takaitacciyar ma'ana ta waɗannan ayoyi guda biyu masu girma da muka karanta, aya ta 45 da kuma aya ta 46. Daga cikin darussa waɗanda suke ƙunshi a cikin wannan ayoyi guda biyu, darasi na farko, lallai ya kamata dukkanin wani mumini musulmi, mutumin kirki, bawan Allah, ya gane cewa lallai haƙuri yana daga cikin mafi girman ibadu. Kuma shi wannan haƙuri yana shiga dukkanin ibadu da mutum zai yi. Duk wata ibada da mutum zai aikata a cikin rayuwar shi, wani aiki ne ko wani abu ne da aka ce ya bari, to dole fa sai ya haƙuri, labudda, babu makawa sai da haƙuri, dole sai ya wannan haƙurin. Kuma da wannan haƙurin zai kasance wato ya zai kasance ya taimaki kanshi gurin aikata wannan ibada. Yasa dukkanin wanda ya kasance ba shi da haƙuri a cikin rayuwarsa, to lallai ba zai iya aikata aiki ko da guda ɗaya ba na ɗa'a, ba zai iya isar da wani aiki ba. Sannan wannan haƙuri da aka faɗa a cikin wannan aya, lallai ya zama wajibi ga dukkanin musulmi ya kasance ya rayu da shi. Abin nufi, mutum musulmi ya zamto mai haƙuri a cikin rayuwar shi, ya zamto mai tsammani, mai wato dako da juriya gurin tsayuwa ya tsaya ya aikata abin da Allah ya umarce shi. Shine alqiyamu bi ta'at, ya tsaya ya aikata dukkanin abu wanda yake na da'a ne da Allah ya umarce shi. Sannan ya nisanci kansa, ya hana kansa aikata dukkanin wasu muharramat, dukkanin abin da aka haramta aka ce kada aikata, lallai ya nisanta kanshi, ya haramta wa kansa. Sannan kuma ana so ya yi haƙuri akan dukkanin abubuwan da suke ƙaddara ne da Allah ya ƙaddara su masu cutarwa gare shi, na daga abin da ya shafi ibtila'i ko rashin lafiya, ko kuma idan ya kasance a ƙarƙashin wani shugaba azzalimi, lallai dole ne mutum ya haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, Allah zai kama masa mafita har sai lokacin da mutuwa ta same shi. Kamar yacce ya tabbata daga wani daga cikin wato tabi'ai, wato wanda shine Zubair bin Adi rahimahullah, yake cewa wani lokaci mun je gurin Anas bin Malik radiyallahu an, sai muka kai kuka zuwa gare shi game da irin abin da Hajjaj yake aikatawa. To a lokacin sai Anas bin Malik yake cewa lallai isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti alaikum zamanun, babu wani lokaci da zai zo a gare ku, ba wani lokaci da zai zo muku, illa alladhi ba'dahu sharrun minhu, ba ce sai wato zamanin da ya zo bayan shi ya kasance mafi sharri akan wannan zamani, hatta talqaw rabbakum, har sai kun haɗu da Ubangijinku. Yake cewa na ji wannan hadisi da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na biyu daga cikin wannan darussa da wannan ayoyi guda biyu suke kunshe da shi shine lallai sallah da muke yin ta ibada ce mai girma. Kuma sallah tana da matsayi da ainihin fifiko a cikin wannan musulunci, wannan addini na musulunci namu da muke addinantuwa da shi. Saboda haka lallai ya kamata dukkanin wani musulmi ya kasance ya ba wa sallah himma, ya himmatu gurin yin sallah akan lokaci. Yana daga cikin ba ta himma ita wannan sallah ɗin ya kasance mutum ya zamto babu wani abu da yake jin daɗi da shi face sallah. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa cikin wani hadisi yake cewa wa Ja'altu qurrata aini fi salah, na sanya wato jin daɗi na, jin daɗin wato gani na shine sallah, abinda nake gani na ji daɗi shine sallah. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata dukkanin wani mumini ya kula da shi, lallai idan wani al'amari ya bujiro masa ko ya kasance ya samu tsanani a cikin al'amuransa, to abin da ake so ko da yaushe shine ya cirati zuwa yin sallah, ya tashi ya miƙe domin yin sallah. Idan ya yi sallah zai kasance wannan tsanani da ya zo masa zai kasance ya tafi, sai wato wannan sallar za ta kasance ta musanya wannan tsanani da sanyi. Kamar yacce manzo Allah yake faɗa, ko kuma ɗaya daga cikin sahabbai yake faɗa, yake cewa manzo Allah ya kasance duk lokacin da wani al'amari ya tsananta a gare shi to yana miƙewa ya sallah. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Sannan darasi na uku daga cikin wannan darussa da wannan ayoyi guda biyu suke kunshe da shi, lallai a koda yaushe bawa ya zamto ya sanya haɗuwa da ubangijinsa shine abin da yake wato zuciyarsa, abin da yake tunani ko da yaushe shine haɗuwa da ubangijinsa. Kada ya ringa nisanta wannan haɗuwa da ubangijinsa da zai yi ranar alƙiyama. Idan ya kasance ya sanya haɗuwa da ubangijinsa a cikin zuciyarsa, to zai kasance yana mai shiri gurin aikata dukkanin wasu ibada da aka umarce shi da aikata. Sannan zai kasance wato ya bar dukkanin wani abu wanda yake haramun da aka ce kada ya aikata, har sai ya kasance mutuwa ta riske shi. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Qur'ani, yake cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa ubangijinka har sai wato mutuwa ta zo maka. A za mu dakata a nan gurin saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya haɗa mu da ni da ku a cikin ladansa, wanda kuma kai kuskure muna roƙon Allah Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.